Tana nan akan liman lam yakun ahlu, wanda yake familinsa, wato iyalansa, wato gidansa, ba cikin masallaci tsararre yake ba, wato ba a Makka yake ba. Wannan doka a kansu take. Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wattaqullaha, ku bi dokokin Allah, kun faji abin da Allah ke cewa, wato yake kawo muku na dokoki domin ku zauna lafiya. Wa alamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba wa dokokinsa da ganga. Na'am.
الحج أشهر معلومات.
Alhaji, wato lokutan aikin haji ai ashhurun ma'luma, wato ne sanannu, Shawwal da Dhulqa'da da abin nan da wa ashara layalin min dhul hijjata, kuma dare 10 na Dhulhajji. Wakila kullu, an ce dukkanin sa ne. Na'am.
فمن فرض فيهن الحج.
To faman farada fihin alhajja, wanda aka wajabta masa yin, faman farada fihin alhajja, faman farala ala nafsihi fihin alhajja, wanda ya farlanta wa kansa zai haji cikin waɗannan watanni.
فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
To fala rafasa, babu jima'i fa lokacin da ake harami da aikin haji, wala fusuka, kuma babu fasikanci, ma'asi, aikin sabo, wala jidala, babu gaddama, fil haji, cikin aikin haji. Na'am.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Sai to ma taf'alu min khairin, duk ina da kuka aikata shi na alkhairi, ya alamu Allah, Allah ya san shi, fa yujazikum, dai saka muku bihi, da shi.
وتزودوا.
Allah ce to ku nemi guzuri fa.
فإن خير الزاد التقوى.
Inna khayra zadi taqwa, to fiyayyen abu, domin fiyayyen guzuri shine guzurin tsoron Allah.
واتقوا.
Wato ku ji tsoron Allah.
يا أولي الألباب.
Ya kuma abota hankula. Wa kana ahlu Yaman, wato mutanen Yaman ne sukan yi aikin haji bila zadin, babu guzuri. Mutum kawai sai lokacin aikin haji sai tashi kama hanya tafi bila zadin, babu guzuri. Fa yakununa kallan al nas, sai zama nauyi ga mutane. In ana cin abinci su sa ido, dan abincin ka da ka riko za ka yi tafi da shi, su sa maka ido, ka ba su dole. Fa umiru, sai aka umarce su bi akdi, cewa to ku nemi guzuri, amran aman, wannan umarni duk gaba ɗaya ba akan su ya tsaya ba. Fa qala, sai Allah ya ce wata zawadu, ku nemi guzuri, guzurin ma ya bulugukum li safarikum, wanda abin da zai ishe ku zuwa ga tafiya aikin haji. Ko walaysa al-maqsud bi zadi al-mali faqat, ba wai ka samu guzurin dukiya kurun ba, bal huwa amun, kowane irin guzuri na lafiya da dukiya da menene duk kamun ka tafi. Ba zuwa aikin haji mutum ka da bashi a kanka, gidanka babu abinci, ka tashi ka a biya maka haji kuma ka tashi ka tafi, bai yiwuwa. Saboda haka sai ka samu kyakkyawan guzuri kuma kana da lafiya, babu wani problem tare da kai, to sai ka tafi. To sai kuma ya ce mai
فإن خير الزاد التقوى.
Hakika fiyayyen guzuri fa attaqwa, shine tsoron Allah, ittiba'u jami'il ma'muratin, bin abin da Allah umarni, wato fiyayyen guzuri kenan, da kuma barin abin da ya hana.
واتقوا.
Allah ya ce ku bi dokoki na fa.
يا أولي الألباب.
Ya kuma abuta hankula.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
To idan mutum ya tafi aikin haji bayan ya gama, ba laifi ba ne da kudinsa kuma ya ɗauka ya yi sayayya, ya so kaya daga can ya kawo kasansa don ya sayar ya samu riba. Allah bai hana ba. Sai ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala, ku nemi arziki daga wajen Ubangijinku, bi tijaratin, ku yi kasuwanci, fil haji, cikin aikin haji. Wa huwa min fawaid hadha al haji, ina daga cikin amfanin wannan haji, lima salihikum, saboda amfanin ku ad-dunawiya, wato ta duniya. Sai kuma ya ce me?
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
To san da alhazai suka hau Arfa, ka kuma za a yi ta addu'o'i, ya Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza. To an sauko daga Arfa, ana saukawa daga Arfa kuma ba inda za a nufa sai Muzdalifa. Lokacin rana ta abin nan ta faɗi, sai a je Muzdalifa. To in an je Muzdalifa aka ɗauki tsakuwa kuma wanda za a zo a yi jifan jamra. Ana so a kwana Muzdalifan ba, amma ba dole ba, in ka samu dama ka kwana, ana son a kwana. To shine ke cewa fa idza afadatum min arfatin, sanda kuka gangaro daga Arfa ko ba da lukufi biha, bayan kun tsaya kan dutsen Arfa, fadhkurullah, wato ku ambaci Allah, ba'da al-mubit bi Muzdalifa, bayan kun kwana Muzdalifa, bil talbiyatin, ku wato kun kwana kuna talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa tahlilin kuma kuna wa Allah hailala, wa du'a bayan addu'a. Wato fadhkurullah, sai ce ku ambaci Allah inda al-mash'aril haram, in kun zo mash'aril haram. Ina ne mash'aril haram? Huwa jabalun fi akhir al-Muzdalifa, wani dutse ne a ƙarshen Muzdalifa, in kun zo wajen ku ambaci Allah. Sai kuma ya ce ne
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Sai ce wadhkuru, ku ambaci Allah, kama hadakum, kamar yadda ya shirya da ku. Ai ba ku ku kawo kanku nan ba, Allah ya kawo ku. Akwai mai kuɗi, Allah bai bashi ikon zuwa nan ba. Wani ya taso bai zo, ya mutu a hanya. A sai ku da kuka samu kanku a nan, Allah ya shirye ku ya kawo ku. Saboda haka wadhkuru, ku ambaci Allah, ku bi dokokinsa. Ko wa in kuntum kama hadakum, kamar yadda ya shirya da ku. Wa in kuntum, ai da can kun kasance, min qablihi, kamun ya shirya da ku ku zo wannan wurin, lamina dallin, kuna daga cikin batattu. Na'am.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
To sun masu ne, sannan kuma ku tafi, wato ku abin nan, ku yi tafiya min haifu afada nasu, inda mutane suka tafi. In an ce afidu, kamar jama'a in suna zuwa aikin haji, ai kamar ruwa ne ke malalowa. Saboda haka min haifu afada nasu wastaghfirullah, kuma ku nemi gafaran Allah.
إن الله غفور رحيم.
Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, rahim, kuma mai jin kai.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Sai ce to fa idza qadaytum manasikakum, idan ku ƙara ayyukan ku na haji, to fadhkurullaha, ku ambaci Allah, ko ku ambaci Allah, ka dhikrukum abaikum, ko ku aba'akum, ka dhikrukum aba me?
كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Wato ku ambaci Allah ka dhikrukum aba'akum, kamar da kuke ambaton, wato kuke tunawa da iyayenku, kama kuntum tadhkurunahum inda faragi. Wato idan mutum ya gama aikin haji sarai, ba abin da yake tunawa kuma sai gidansa. Lokacin da yake aiki nan bai san abin, bai tuna wayannan, amma da ya gama aikin haji to hankalinsa kuma zai dawo kan matansa da ƴaƴansa da dukiyansa da iyayensa. To saboda haka fadkurullah, ku ambaci Allah, ka zikrikum aba'akum, kamar da kuke tunawan abin nan iyayenku, aw ashadda dhikra, ko kuma ku ambace shi fiye da yadda kuke tuna waɗannan din ma. Na'am.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
To sai Allah ya ce ga waɗansu wawaye su kan ba su iya addu'a ba, in suka tashi addu'a aikin haji ko a wani ko wata rayuwarsu, ga abin da suke cewa. Wa minhum, akwai daga cikin mutane, mai yaqulu, mai cewa, rabbana, ya Ubangiji, atina.
ومن الناس
Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane,
من يقول ربنا
mai yaqulu, wanda ke cewa, rabbana, ya Ubangiji, wato ya addu'a kenan yake yi.
آتنا في الدنيا
Ya Allah, ka ba mu rabon fi duniya, a nan duniya,
وما له في الآخرة من خلاق.
Ma lahu fil akhirati min khalaq, wato a lahira bai da rabo ko kankani. Shi Allah sai yake Allah ba shi ci a nan duniya, ya ci ya ci ya sai lahira ya shiga wuta. Na'am.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
To ga waɗansu wanda suka iya addu'a, Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin su, man yaqulu, mai cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid dunya hasanatan, ya Allah ka ba mu abu mai kyau a nan duniya, wato ka ba mu ni'ima. In an ce duk irin abin da ke ta rayuwar mu akan addini da zaman mu na duniya, ka ba mu shi cikin duniya. Wa fil akhirati hasana, kuma in mun tafi lahira ka ba mu aljanna. Wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Waɗannan kan sun yi addu'a.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Sai Allah ya ce Ulaka, irin waɗannan mutane masu irin wannan addu'a, lakum nasibun, su kan suna da rabo, suna da lada, mimma kasabu, daga irin abin da suka aikata. Na'am.
والله سريع الحساب.
Allahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Wadhkurullah, ku ambaci Allah, duk takbirin, da kabbara, inda ramil jima, lokacin jifan dutse, ko wa kalfu salawatul mafruda, kuma da bayan salloli guda biyar. Wato sai ce fi ayyamin ma'duda, cikin kwanuka kidanyayyu, wato kididdigaggu, wa huwa ayyamu tashrik kenan. Na'am.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Wannan ta'ajjala, wanda ya gaggauta, fi yawmin, cikin wani biyu, ko wala isma alaihi, babu laifi gare shi, duk ta'jilin da gaggauta wannan.
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
Wannan ta'akkara, wanda ya jinkirta kuma, fala isma alaihi, shi babu laifi gare shi, da dalika, da haka, liman ittaqa, ga wanda ya bi dokokin Allah.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Sai ku wattaqullaha, ku bi dokokin Allah, ku ji bisa ga abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ya san maganar zuciyarsa nan ba ɗauke da maganar bakinsa.
وهو ألد الخصام.
Huwa aladul kisam, shine tsananin kusuma ne daga gare ka ya Muhammad.
Wali atba'ika, da kuma mabiyanka, li adawatihi laka, domin yana gaba da kai.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها.
Wato wani mutum ana kiran shi Akhnas bin Sharik, kana munafiqan, munafiki ne, hulul kalam, mai iya magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halifu, sai zo ga Annabi na rantsuwa, wato annahu mu'min, cewa shi mu'mini ne, wa muhibbun lahu, kuma sai ce shi na son Annabi. Fa yudni majlisu, sai Annabi ya jawo shi kusa da shi. Wa idza tawalla, idan ya juya, wato in sarrafa anka, in ya barka ga aikin da yake kai baka sani ba.
سعى في الأرض ليفسد فيها.
Sa'a fil ardi, wato sai ya barna fil ardi, bayan kasa, lifsu da fiya, sai ya tafiya bayan kasa, lifsu da fiya, domin ya barna cikin kasa.
ويهلك الحرث والنسل.
Wa yuhlikal harfa wan nasla, sai ya tafiya halakar da abin nan ƴaƴan itace na musulmi wa nasl, da kuma ƴaƴan dabbobin su. In ya tadda gonar musulmi ba kowa, sai ya sa wuta gonar ya ƙone. In ya tadda dabbobin musulmi, sai ya je halaka su, sai ya wuce. In ya dawo kuma ya ce shi masoyinka ne. Na'am.
والله لا يحب الفساد.
Wallahu la yuhibbul fasad, alhali Allah baya son barna.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم.
Wa idza qila lahu ittaqillah, in aka ce da shi ka ji tsoron Allah fi duka cikin wannan aiki da kake, Allah baya son irin wannan aiki fa, aka datul izzatu, sai girman kai ya ɗauke shi, hamalatu, wato sai girman kai ya ɗauke shi, bil ismin, da zunubi, fa hasbuhu jahannam, wato jahannama ta ishe shi wannan mutumin, ƙyale shi kawai. Na'am.
ولبئس المهاد.
Wala da shimfiɗa ta yi muni, tunda shimfiɗa wuta ce gare shi.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله.
Wa min Allah, akwai daga cikin mutane waɗanda aikinsu ba irin wancan ba ne, wato man ya shari nafsahu, mai sayar da kansa, wato ya zilluha, ya bazluha, ya ba da kansa, fi da'atillah, cikin yi wa Allah ta'a, ibtiga maradatillah, don neman yardan Allah. Zai ba da kansa ya aikin Allah don neman yardan Allah. Cikin mutane akwai masu yin hakan.
والله رؤوف بالعباد.
Allahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne game da bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Tunda jama'a ta'ala al-muslimin, sai Allah ya tara musulmai, mu'minai daga cikin su da kuma munafikai, wa qatabahum, sai magana da su, bi sifatil imani, wato da sifa ta imani, allati yad'una, wacce suke kira, tunda sun ce suna da wasu suna da masu imani ne. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, udkhulu fi silmi kafa, wato ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. In za ku shiga musulunci, wato ku shiga gaba ɗaya, kaman a ce ka shiga ruwa gaba ɗaya ka lume. Kaga mutumin da ya shiga ruwa kansa na waje, ya shiga gaba ɗaya? Bai shiga gaba ɗaya ba. Saboda haka in za ka shiga musulunci, ka shiga gaba ɗaya, kada ka shiga kanka na waje. Wato ka yarda da Allah gaba ɗaya, duk abin da aka ce Allah ya ce ka yarda, ka bi Allah gwargwadon samun ikonka. Na'am.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
To Allah ya ce wala tattabi'u, kada ku bi khutuwati shaytan, wato hanyoyin shaytan. An ce khutwa, wato gajeren hanya wanda da bi zaka kure shi, hanyar shaytan kenan. Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Innahu lakum, shi shaytan gare ku, aduwwun, maki ne, mubin, kuma mai bayananniyar kiyayya.
فإن ضللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Sai to Fa in zalatum har, wato in kuka karkace, ana dukulu, ba ku shiga cikin musulunci, fi jami'i, gaba ɗayansa ba, min ba'di ma ja'atkum al-bayyinatu, bayan hujjoji bayananu sun zo muku, to fa'lamu, ku sani fa anna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun, wato mai hikima. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal yanzuruna, ai ba su shauraron komai, yantazuruna tarikuna dukhul fi ka, wato mutane da suka shiga cikin musulunci gaba ɗaya suka ki, me suke jira? Ba komai suke jira ba illa an yati humullahu, face Allah ya taho musu, ai amru, wato umarnin Allah ya zo musu, ko wato fi zulalin, cikin waɗansu inuwoyi, min al-gamami, na giragizai, wal mala'ikatun, da kuma mala'iku, wa qudiyal amru, hukunta al'amari tsakanin su, wato halaka su, wa ila Allah turja'ul umur, wato makoman al'amura ga Allah take. Na'am.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة.
Allah ya ce sal bani Isra'ila, ayyuhal muslim, ya kai musulmi, sal bani Isra'ila, wato tambi bani Isra'il, li ta'lama ma asabahum, don ka san abin da ya same su, lamma baddalu, lokacin da suka canza, ma anzalallahu alaihim, abin da Allah ya saukar musu, wa azimu ahwa'ahum, suka girmama da son zuciyarsu, suka bar abin da Allah ya ce. Tambayi abin da ya same su. Kam atainahum, so da yawa mun ba su, min ayatin, daga ayoyi, min ayatin, daga aya, daga ayoyi, bayyinatin, bayyanannu, Ka falqil bahri, kaman mun sa kogi ta kece sun shiga, kuma an sauka musu da manu da salwa. Fa baddaluha kufran, suka canza ta ta zan kafirci. Fa kana jazaohum, sai sakamakon sai zan azaban shadidan, wato azaba mai tsanani. Na'am.
ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Wa man ne?
ومن يبدل نعمة الله
Wanda ya canza ni'imar Allah da ya bashi
من بعد ما جاءته
bayan ni'imar nan ta zo kuma sai ya canza ni'imar nan sai ta zan kafirci kuma.
فإن الله شديد العقاب.
Fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne lahu gare shi.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا.
An ƙawata wa waɗanda suka kafirta wato rayuwa ta duniya suna ganin
ويسخرون من الذين آمنوا.
Wato an ƙawata musu ado ta rayuwar duniya, wa yaskharuna, sai suna izgili kuma min alladhina amanu, daga waɗanda suka yi imani.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Sai Allah ce wallazina taqaw, alhali waɗanda suka bi dokokin Allah, fawqahum, suke sama da su kafiran, yawmal qiyamah, ranar alkiyama.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya yarzuqu man yasha, Allah shi ke arzuta wanda yake son ya arzuta shi bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Ba kamar dan adam ba ne ya baka yau, gobe in ya baka, jibi haka, in ka sake zuwa abin nan ya ce na baka rana kaza, na baka rana kaza. Allah in ya tashi baka ko lissafi bai yi. Na'am.
كان الناس أمة واحدة.
Sai Allah da kada ma ya ti asalin nasu, Allah ya ambaci asalin mutane cikin abin da za a ambata yanzu. Bin nisba lil aqidati al islamiyya, wato dangane da aqidar musulunci. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ne guda da can. Sai kuma me?
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
To fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa kuma ilaihim zuwa gare su, mubashirina, suna masu bishara, man amana, ga wanda ya imani da annabin nan, ya imani da Allah, bil jannati, Allah zai bashi aljanna, wa munzirina, kuma suna masu gargaɗi, man kafara bin nar, wanda ya kafirce wa Allah, cewa Allah zai sa shi cikin wuta.
وأنزل معهم الكتاب بالحق.
Allah kuma ya saukar musu da littafi bil haqqi, da gaskiya.
ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Liyahkum Allah, domin liyahkum Allah bihi bain nas, domin ai Allah hukunci da wannan littafin din tsakanin mutane, fi maktalafu fi, cikin abin da suka saba a cikin sa.
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه.
Wa maktalafu fi, amma ba kowa ya saba cikin littafin nan ba, illa alladhina utu, sai da aka ba su littafin din.
من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
To fa amana ba'dun bihi wa kafara ba'dun, shashi suka yi imani da littafin kuma shashi suka kafirce. Sun yi haka ne min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji bayananu ta je musu. Na'am.
بغيا بينهم.
Bagayan bainahum, wato dan kiyayya da ke tsakanin su.
فهدى الله الذين آمنوا.
Sai Allah ya shirya da waɗanda suka yi imani.
لما اختلفوا فيه.
Game da abin da suka yi saɓani cikin sa.
من الحق بإذنه.
Min alhaqi, na gaskiya, bi iznihi, da izinin Ubangiji. Na'am.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya hadi man yasha, Allah yana shirya da wanda yake so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, wato tariqil haqqi, hanya ta gaskiya kenan.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم.
Am hasibtum, Allah ya ce shin ko kun yi tsammanin an tadkhulul jannata, haka nan kurin za ku tashi ku shiga aljanna lami lafiya dan kun ce mun imani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, an je an sallah shikenan, kuna tsammani da yin wannan shikenan sai shiga aljanna? Ba haka ake shiga aljanna ba. Walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, tun irin abin da ya samu waɗanda suke gabanin ku bai fara samun ku ba? A'a, wato sai ya same ku. Fatasbiru, suka yi haƙuri, fatasbiru, ku yi haƙuri, kama sabaru, kamar da su suka yi haƙuri. Ai ma kana yanbaghi lakum an tahsibu hadha, wato bai kamata ku yi irin wannan zato cewa da kun yi kalmar shahada kurin kun yi sallah shikenan sai ku shiga aljanna ba, ba wani aiki da kuka yi na gina addini da kalma ta Ubangiji. Ba haka ake shiga aljanna ba. Su waɗancan da suka yi kalmar shahada suka yi sallah suka tashi wajen gina addini sun sha wahala. Bari mu ji irin wahala.
مستهم البأساء والضراء.
Ai Allah ya ce masadhumul ba'sa, wa ai tsananin ya shafe su, alfaqarin talauci, shadidan fattalaucin ko mai tsananin gaske ya shafe su, wadda ra'un da kuma cuta.
Na'am.
وزلزلوا.
Haka aka raurawar da su, wato sun tafi daga kalmar Ubangiji aka raurawar da su.
حتى يقول الرسول.
Allah ya kawo musu bala'i iri-iri, hatta ya ƙulu rasul, har manzon Allah da ke cikin su ma ya ce.
والذين آمنوا متى نصر الله.
Wato hatta ya ƙulu rasul, har manzon Allah ya ce, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ce mata nasrullah, shin yaushe taimakon Allah zai zo mana ne?
ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, taimakon Allah wato kusa take. Wato Allah ya aiko annabawa zuwa wajen mutanen su, mutanen suka yi imani, suka tsaya wa hanyar Allah don gina addini, don ɗaukar kalma ta Ubangiji. Allah ya jarraba su da talauci da rashin lafiya da bala'i iri-iri, har manzon Allah da ke cikinsu da mu'minai suka ce yaushe Allah zai taimake mu ne? To in mutum ya kai wannan hali, nasaran Allah ina kusa. Ko mutum kake jiran shi ya zo, sanda ka ji ka gaji ya kamata in tafi yanzu, ya kusan zuwa. Na'am.
يسألونك ماذا ينفقون.
To suna tambayan ka ma za yin fiƙon, shin me ya ma za su wato me za su ciyar Allah eh?
والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Ayin fasara wannan kana.
ألا إن نصر الله قريب.
Ala, Allah ce ku saurara, inna nasrallahi qarib, hakika taimakon Allah wato kusa yake.
يسألونك ماذا ينفقون.
To yasalunaka, suna tambayar ka, ma za yunfiqun, shin me suke ciyarwa, alladhi yunfiqunahu wasailu, wato suna tambaya wajen muka tashi alheri kuma wato me ya kamata mu ciyar da me ya kamata mu yi.
قل ما أنفقتم من خير.
Ko ka ce da su ma an kun duk abin da ku ce da shi na kare na alkhairi.
فللوالدين.
Wato ku fara kai shi ga iyayenku.
والأقربين واليتامى.
Da kuma dangin ku na kusa da tama da marayu.
والمساكين.
Wa masakin, da miskinai talakawa kenan.
وابن السبيل.
Wa ibn sabil, da matafiya waɗanda guzurin su ya ƙare.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Eh.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Wa ma tafalu min khairin, duk da ku aikata shi na alkhairi, in faƙin wajen ciyarwa a gari ko wani sa, fa inna Allah bihi alim, to Allah ya zama masa inda game da shi, fa yujazi alaihi, zai saka kuma akan sa. Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
To sunna zakara kuma Ubangiji sai ambata a hukumar qital, wato hukuncin yaƙi, yaƙin kafirai alal usur gaba ɗaya. Fa qala, sai ya ce madaukakin sai ya ce kutiba alaikum alqitalu, an wajabta muku ku tafi ku yaƙi kafirai, wa huwa kurhun lakum, alhali yin hakan nan gare ku ku ba ku so, yin kuwa shine zama lafiya, shine alkhairi gare ku.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Domin kafiri bai jin lalashi, ita ba haka yi shi kai wawa ne, amma ya taba kai karan tsaye zai san cewa kana ganin sa. Shine kutiba alaikum alqitalu, an wajabta muku yin yaƙi, wato ku yaƙi kafirai in sun taɓa ku, ku ba ku so, huwa kurhun lakum, wa huwa kurhun lakum, shi a wannan abin da aka ce ku yin nan wato kuna kyamansa, ba ku so, tilas ne gare ku.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Wa asa an takrahu shay'an, to ya kusanta, wato ana fatar an takrahu shay'an, in ku ki wani abu, wa huwa khairun lakum, alhali wannan abin alheri ne gare ku. So da yawa za ka ga an ce kayi abu, kai ba ka so kayi abin nan, alhali yin abin nan alkhairi ne gare ka, kai baka sani ba. Sai kuma me?
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Wa asa, ana fatar an tuhibbu shay'an, ku so yin wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhali wannan abin din sharri ne gare ku.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wallahu ya'lamu, Allah ya san haka, wa antum la ta'lamun, alhali kuna ba ku sani ba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Yas'alunaka, suna tambayar ka ya Muhammad, an shahril haram, game ga wata mai alfarma, qitalin fi, yaƙi cikin sa, ya dai ne yaƙi cikin wata mai alfarma?
قل قتال فيه كبير.
To kulka ce da su qitalun fi kabirun, yaƙi cikin wata mai alfarma wato yana da girman zunubi ƙwarai.
وصد عن سبيل الله.
Amma wa saddun an sabilillahi, kange mutane ga barin addinin Allah.
وكفر به.
Da kuma kafircewa Allah.
والمسجد الحرام.
Da kuma kange mutane hana su shiga ɗakin Allah su bauta wa Allah.
وإخراج أهله أكبر عند الله.
Wato da kuma Da kuma fidda mutanen Makka daga inda suke ɗin nan, wato yafi abin nan, yafi yaƙin nan girma a wajen Allah.
والفتنة أكبر من القتل.
Wal fitnatu, wato kafirci, akbar min al-qitl, yafi kisan nan wato girma. Na'am.
ولا يزالون يقاتلونكم.
Wala yazaluna, Allah yana karantar da musulmi cewa kafirai ga irin manufarsu game da ku.
Wala yazaluna, ba za su gushe ba su kafirai fa, yuqatilunakum, za su yi ta yaƙi da ku ta kowane irin hanya, ko da biro, ko da hikima, ko da siyasa, ko da menene, suna ta ƙoƙarin fada da ku, ba za su bar ku ba tukunna hatta
حتى يردوكم عن دينكم.
Har sai sun hana, sun raba ku da addini ku, sun da ku kafirci.
إن استطاعوا.
Har in suka samu iko, abin za su yi kenan.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت.
Wa man yartad minkum an dinihi, wanda ya mutu daga cikin ku, wato wanda ya rubu daga cikin ku ya bar addinin sa, yana kan addinin sa sai ya bari kuma ya koma ga kafirci, sai ya mutu, sai ya mutu a cikin halin kafirci ne.
وهو كافر.
Wa huwa kafirun, yana kafiri.
فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
To sai ula irin waɗannan mutane habitat amaluhum, ayyukansu da suka yi duk ta ɓaci, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira.
وأولئك أصحاب النار.
Sai ula irin waɗannan mutane ashabun nar, su ne yan wuta. Allah ya tsare mu.
هم فيها خالدون.
In sun shiga wuta nan masu dawama da kuma cikin wutan. Allah ya tsare mu.
إن الذين آمنوا
Hakika waɗanda suka yi imani
والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله.
da waɗanda suka yi hijira suka yi jihadi da ɗaga addinin Allah Waɗannan suna fatan samun rahamar Ubangiji.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara mai rahama kuma mai jin kai.
يسألونك عن الخمر والميسر.
To kun gani sabbin musulmi ne, saboda haka suna ta tambaya, suna ta tambayoyi. Tambayoyi nan kaga ba su sani ba ne, saboda haka suna mai tambaya an ce ba ya bata ko yana bata. To saboda haka yas'alunaka, suna tambayar ka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, anil kamri, game da giya, wal maisirin, da caca.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Suna ce to shin ya hukuncin giya da caca kuma, ma sha mu yi caca? Kul, to ka ce da su, fihi ma ithmun kabirun, cikin giya da caca akwai zunubi babba, wa manafi'ul nas, kuma akwai amfani ga mutane, domin mutumin da ya sha giya ya bugu, in ya je tambele, in an zo za masa ko duka ko wani abu, ce ai ya sha giya, ya ce ku rabu da shi, mutumin banza. Dan amfanin kenan. Caca kuma ka tafi ka je da dan nairan ka 100, ka je ka ci ₦1000, abin nan kana ganin kaman kayi abin nan, wani ya ce wanda fi ƙarfi ya buge kai ƙwace.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Amma wa ismuhuma, zunubin su, akbar min nafihima, ya fi wato abin nan amfanin su girma. Wato ka gani musulunci yana raba mutane da idan mutum ya saba da abu, musulunci yana tarbiyyar mutane kamar yadda ake tarbiyyar jariri. Idan aka haifi jariri yanzu, kace kana so jariri ne ya tafiya yau, ka so ka kashe shi, ko ba gaskiya ba? Amma an ka bar shi a hankali za ka ga wato ana koya masa kwanciya, a zo a koya masa zama, a zo ya zo ya fara tashi haka, ya zo ya fara dan takawa, ya zo yana gudu. Wata ran kai da kake tarbiyyar sai ya ɗauke ka da gudu, ko kuwa ne? To haka ake tarbiyyar mutane a farkon musulunci, za su gane addini. Ba su gane ko taron mu da muke gani kamar mun gane, aka faɗo wata magana sai wasu su watse, ba gane ku ba. Yanzu ƙoƙarin gane wanke na ake yi, amma wasu zafin kai ba su gane ba, sai su kawo tambayar da zai hana mutane fahimta. Saboda haka musulunci ya tada mutane suna shan giya, suna caca. An zo ana tambayan annabi, me hukuncin giya da caca, shin yana da kyau ko babu kyau? To sai Allah ya ce kul, ka ce da su, wato abin nan, fihi ma ismun kabirun, akwai zunubi mai girma cikin giya da caca, wa manafi'u linnas, kuma akwai amfani ga mutane, amma zunubin ya fi amfanin yawa. Kaga wannan bai sa mai hankali fara ragewa, tunda an ce akwai zunubin babba ciki kuma akwai amfani, amma zunubin ya fi amfanin, saboda haka mai amfanin yinsa, kaga za a fara ragewa ko za a fara ragewa, za a fara ragewa. To har kuma aka zo da ma ana magana akan giyan, ana cewa yas'alun abin nan, yas'alun anil khamri wal maisir ne.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Ba shi ba ne.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ba shi ba ne, wato wala taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
To da aka yi magana kan giya da caca can, kaga dai sa a rage kaɗan ko wasu za su rage, masu ƙarfin imani to za su rage. To wasu kuma su ce tun da yake an ce akwai amfani kaɗan, bari mu dan taɓa kaɗan. To ana nan kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, in dai kun imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah lokacin kuna maye. Domin mutum sai je ya sha giya ya bugu ya nutsa yana sallah yana maye yana karatu bai sa abin da yake yi ba. Allah ce to la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, hali kuna maye.
Hatta ta'lamu ma taqulun, sai kun san abin da kuke faɗi tukunna. Saboda kaga wato an sake rage shan giyan dai ko, domin mutum ba zai sha giya ba lokacin sallah. Kaga sai mutum ya gama sallah, an gama sallah, bayan sallar isha sarai, sai mutum kuma ya je ya sha giya, ya yi ta tambayelarsa cikin dare, kafin gari waye ta sake shi, ya tashi sallan asuba ya lafiya lau, azuhur lafiya lau, al'asar lafiya lau, magriba lafiya lau, isha lafiya lau. Gana gama isha kuma ya tafi ya je ya sha giya kuma ita tambele, ita tambele. Kaga dai an rage, ba kamar da ake sha da can ba har cikin sallan ko. To da haka sun fara ragewa kuma sai wata doka kuma ta zo ta uku. Ya aka ce?
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, innamal khamru, ku sani fa giyan nan da kuke sha, wal maisir, da caca da kuke yi, wal ansabu, da gumaka da kuke bauta musu, da abin nan ko gunkin mace ko gunkin abin nan, ko gunkin uba ko gunkin da ko gunkin wani abu dai haka, wal azlamu, da kuma kibiya da kuke yin duba da shi, domin a jahiliya sukan yi, in mutum zai yi tafiya akwai kifiya mai baki uku, nan an rubuta amara ne rabbi, nan an rubuta na hane rabbi, nan an rubuta wala shi a bakinsa uku ne, wato yana da fiska uku kifiyan. In mutum zai tafiya sai ya zo, wato sai a ce zan yi tafiya, za ka tafiya? Eh, to ina so a duba mun sa'a. Sai a jefa kifiyan ta fado kasa, in ta fado sai a duba saman kifiyan, ina ne ke kallon sama. An ce amar ne rabbi, ya ce eh, tafiya akwai sa'a, je ka akwai sa'a, kawo sadakan kaza, kawo sadakan kaza. To in aka ce in ya faɗo ta wajen nahani rabbi, sai ce babu sa'a, sai in an zo wajen wala shi sai a sake. To Allah ya ce waɗannan kibau da ake duba da su, rijisun, dukkanin su kazanta ne, min amali shaitan, kuma yana daga cikin aikin shaitan. Fajtanibuhu, ku nisanci shan giya, ku nisanci caca, ku nisanci bautan gunki, ku nisanci zuwa wajen malaman duba, la'allakum tuflihun, in kuna so ku gama lafiya lau, wato la'alla kwa samu rahama, kwa abin nan, kwa samu babban rabo. Na'am, sai ya ce me?
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Sai ya ce innama, sai ya ce mene?
إنما يريد الشيطان.
Wato abin da shaitan ke nufi kurun game da iza ku da yake ku sha giya ɗin nan,
أن يوقع بينكم العداوة.
Yana so ya aukar da gaba ne tsakaninku, wannan ya sha, wannan ya sha, an bugu sai a kama faɗa.
والبغضاء.
Da kuma kiyayya, kiyayyan juna tsakaninku.
في الخمر والميسر.
Cikin giya da caca da kuke yi.
ويصدكم عن ذكر الله.
Kuma shaitan yana so ya kange ku daga barin bin dokokin Ubangiji.
وعن الصلاة.
Kuma ya hana ku yin sallah, domin mutum ya sha ya bugu, ina maganar sallah?
فهل أنتم منتهون؟
Allah ya ce bari in tambaye ku, shin kun bari ko za ku ci gaba da shan giyan? Fa hal antum muntahun, shin kun daina? Mun daina ya Ubangiji. To a nan shine Allah yake cewa me?
ويسألونك ماذا ينفقون.
Wa yas'alunaka, suna tambayanka, ma za yunfiqun ko, wato me suke ciyarwa, me ya kamata su ciyar da shi, kuma wa za su ba?
قل العفو.
Ka ce to abin da ya kamata ku ciyar, abin da ya saura, ka fidda abincinka da abincin iyalinka, saura to sai kai abin nan, sai kai sadaka da shi kuma.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Kazalika, Allah ya ce haka nan dai, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, la'alla ku yi tunani.
في الدنيا والآخرة.
Cikin al'amarin duniya da kuma na lahira.
ويسألونك عن اليتامى.
To wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan kuma game da marayu.
قل إصلاح لهم خير.
Suka ce to maraya wanda ubansa ya mutu aka ɗauko shi aka baka don ka riƙe shi da kuɗinsa, me ya kamata ka yi? Kul, ka ce da su, islahun lahum khairun, wato kyautata musu shi fi alheri, ba cutansu ba, cutansu cin dukiyarsu cin wuta ne. Na'am.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Wa in tukhaliduhum, har in da ku yi wato ku yi cuɗanya da su, tukhalidu nafqatuhum bi nafqatihim, wato ku hada abin nan dukiyar ku da tasu don ku yi kasuwanci, don ga dukiyarsu zakka bata cinye ba, sun ci gaba. Fa ikhwanukum, wannan duk ƴan uwanku ne, in kun haka kun yi addini. Na'am.
والله يعلم المفسد من المصلح.
Wallahu ya'lamu al-mufsida, Allah ya san mai barna, li amwalihim, da dukiyar marayu, Allah ya san shi, Min al-musli, Allah ya san mai gyara, mai tsare dukiyar maraya, Allah ya san shi.
ولو شاء الله لأعنتكم.
Domin walau sha Allah, da Allah ya so, la'anatakum, kuma da ya kuntata muku. Ai yadda wancan ubansa ya mutu aka ɗauko shi aka kawo shi wajenka don ka riƙe shi, ka riƙe dukiyansa ɗin nan, kake cinye dukiyan, zai maka daɗi a ce kai ka mutu ƴaƴanka kai su wani wuri da dukiyanka da dukiyansu wani ya cinye, zai maka daɗi? Walau sha Allah, da Allah ya so, la'anatakum, da ya kuntata muku. Na'am.
والله إن الله عزيز حكيم.
Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, hakimin kuma mai hikima.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Wala tunkihul mushrikati, wato kada ku auri mata kafirai, wato wadanda suke arna mushrikai, kada ku aure su ya ku musulmi, hatta yu'minu, sai sun imani. In mutum na so auri wata arniya, kada ya je daga cikin suna neman ta ya ga ta kona gashi, suna ta ya kwana biyu ce to ya kamata ki musulunta don mu yi aure, ko kaga da ka musulunta domin shine ba don Allah ba. Kada ku aure su har sai sun imani tukun. Dama can wato in ta son musuluncin ta musulunta, ka ganta da musuluncin ta ne, ka je ka aure ta don addini. An ce in za ka aure mace, aure ta don addini. Wanda ya aure mace ba don addini ba akwai wahala. Ke ma in za ki aure, samu mai addini ki aure shi. Mutumin da ya aure mace don addini da wuya ya ga abin da baya so. Haka nan matan ta aure miji don addini, in mijin nan mai addinin gaskiya ne, wato ba zai cuce ta ba, da ya cuce ta gara rabu da ita. Na'am.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبكم.
Sai ya ce wala amatun, wallahi baiwa, mu'minatin mu'mina, khairun min mushrikatin, ita tafi wato daga mushrika. Mutum ya samu baiwa mu'mina in lokacin bayi ne ya aure ta, ya fi aure arniya wacce take ba mu'mina ba. Na'am. Walau ajabatkum, koda ta ba ku sha'awa, sha'awan banza ne.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
To ya ku mata kuma, wala tunkihul mushrikina, kada ku auri mushrikai, hatta yu'minu, sai sun imani, sai kun tabbata sun imani na gaskiya, sun Allah a zuciyarsu, sun tsaya wa Qur'ani da sunna, to sannan ku aure su.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Wala abdu, wallahi bawa mu'minin mu'mini, ki auri bawa mu'mini, ba ma da bawa mu'mini, khairun min mushrikin, shi fi da auren mushriki, walau ajabakum, ko da waɗannan sun ba ku sha'awa, ko da suna da dukiya, suna da kyau, suna da menene, duk na banza ne tunda ba su da addini. Na'am.
أولئك يدعون إلى النار.
Ulaika, irin waɗannan da aka ce kada aure su nan, mushrikai mata da mushrikai maza, yad'una ila nar, suna kira mutum ne zuwa ga wuta.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Wallahu yad'u ila jannati, alhali Allah ko yana kira na zuwa a zo a shiga aljanna kuma a samu gafaran Allah bi iznihi, da izininsa. Na'am.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana bayyana ayoyinsa linnasi, ga mutane, la'alla mutane su yi tunanin su dawo ga hanyar Allah.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
To suna tambaya kuma kan jinin haila, shin yanzu idan mutum yana da matansa tana jinin haila, me ya kamata ya yi da ita? Zai je kwanta da ita da jinin haila nan? Kaga sabon musulmi tambaya ne da shi, domin bai san dokoki ba, yanzu ke so ya sani. Wa yas'alunaka, suna tambayar ka, anil mahid, game da jinin haila, wato me ya kamata in mutum yana da mata kuma tana haila, me ya kamata ya da ita, ya je kwanta da ita da jinin haila nan?
قل هو أذى.
Sai ka ce da su huwa adha, wannan jinin haila ai kazanta ne. Na'am.
فاعتزلوا النساء في المحيض.
Fa'tazilun nisa, wato ku nisanci mata, atruku, wato ku nisanci kwana da su, wato jima'i da su, fil mahid, in suna cikin jinin hailan nan.
ولا تقربوهن.
Wala taqrabu, wanda kada ku kusance su ma da jima'i.
حتى يطهرن.
Hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki tukuna. Idan mata mutum tana haila, ba zai je ya kwanta da ita ya jima'i da ita ba, amma ba hana su kwanta gado ɗaya su rungumi juna ba, sai dai jima'i ne ba zai yi ba da ita. Ba kuma suna cewa mata tana haila ba ta yin abinci, ba musulunci wannan, ba gaskiya suke yi ba. Saboda haka in mutum tana haila, wasu mata ba su san addini ba, in suka fara yin haila kuma sai su sauko kasa su bar miji akan gado. Ba haka ake yi ba. Ɗaure wajen haila ake, a kwanta da miji har ma a rungumi miji. Sai dai abin da ba za a yi ba shine jima'i ne, shine ba za a yi ba. Na'am.
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Sai za ta dahara, idan suka yi tsarki, jini ya ƙare, wato ta wanke, fatuhunna, to lokacin kuma ku zo musu, min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku. Kada ku kwanta da su ta dubura. Mai kwana da matansa duburar luwaɗi kenan yake yi, Allah ya tsine masa. Fatuhunna, ku kwanta da su, min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku kwanta da su, wato ta gaba kenan.
Na'am.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, lalle Allah yana son masu tuba, wa yuhibbu al-mutatahhirin, kuma yana son masu tsarkaka daga kazanta. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
To Allah ya ce nisa'ukum, matanku na aure, wato harsukum, gonanku ne. Kaga sai ce bai ce nisa'ukum ka harsukum ba, sai ce nisa'ukum harsun lakum, wato matanku gonanku ne. Yanzu mutum yana da gonansa, in ya ce bari in tashi in je gona cikin daren, za ce don me? Ba gonansa ba. Da safe in ya ce zan je gona, ce a haba ka bari sai an jima, za a ga masa haka? Wato mutum da gonansa duk sanda ya ga dama sai tafi je shiga gonan. Haka mutum da iyalinsa, duk sanda yake so je ya kwanta da ita, ya jima'i da ita, musulunci ya yarda tafi je ya yi jima'i da ita, da safe ne, da daddare ne, da rana ne, duk musulunci ya yarda tafi je ya yi jima'i da ita. Sai kuma me?
فأتوا حرثكم أنى شئتم.
To sai Allah ya ce fatu harsakum, ku shiga gonan ku, ku zo wa gonan nan taku, anna shi'tum, ta yadda da kuke so.
وقدموا لأنفسكم.
To sai ce anna shi'tum, kaifa shi'tum, ta yadda da kuke so. Min kiyamin, idan kana da matan kana so ka kwanta da ita a tsaye, ku rungumi juna ku tsaya tsaye, musulunci ya yarda. Wa qu'udin, haka ma amma a zaune ne da ku iya duk ku zauna a zaune ku yi jima'i. Wa qija'in, haka nan ma in a kishin gida ne, ta kishin gida kana kishin gida ku rungumi juna, musulunci ya yarda. Wai au wai kibani, haka nan ma za ta kwanta da bane ka hau kanta, wanda ce kai yau masallaci nan ba maza. Ai zai ce kai yau fa karatun nan fa yayi ne. Domin na ga wani ce in haka sai kansa haka. To ba da bai haka Allah ya ce dole a bayyana wa mutane. Haka nan ma in kana bukatan ta kwanta ne ka hauta, to kana iya yin haka nan, musulunci bai hana ba. Wai dubara, haka nan ma in kana so ka ta yi rubda ciki ne ka hau kanta ka yi jima'i da ita, amma kada ka sa azzakari cikin dubura na kashi. Sa azzakari cikin dubura na kashi shine Allah ya hana. Ta kwanta da ciki ka hau kanta, wato ta yi rubda ciki ka hau kanta, musulunci ya yarda. Wa huwa raddun lima yuqalu, wannan amsa ake bayarwa ga abin da ake faɗi fi jahiliya, lokacin jahiliya ko wato Yahudawa na cewa man ata imra'atahu, mutumin da ya kwanta da matansa, fi qubliha, wato a gabanta, min jihati duburiha, amma ta baya, ja'ar walad ahwal, wato dan zai zo harari garke. Yahudawa suna cewa wai idan mutum ya kwanta da matansa ta yi rubda ciki ya hau kanta ya kwanta da ita, amma ya sa azzakari a farji bai sa a dubura ba, wato in ɗaya ya shiga ta wannan hali yaro zai fito harari garke. Allah ya ce ƙarya suke yi, nisa'ukum harsun lakum, matar ka gonar ka ce, ta duk da kake so ka kwanta da ita, ko a tsaye ko ku hau sama ma ku faɗo a ƙasa, matan ka ce.
وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Wa qaddimu li anfusikum, Allah ya ce ku gab ha wa qaddimu li anfusikum, wato ku gabatar da abin nan, wa qaddimu li anfusikum ko? Aha, ku gabatar da aiki na kware wato da kawunan ku. Ka tasmiyatin, kamar lokacin za kwanta da iyalinka kuma wato ka ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Ba zuwa ake ba a shiga kamar yaki ba, sai an yi bismillah. An ce bismillah da ka ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. In Allah ya baka da ta dalilin wannan saduwa da ita, zai baka da mai biyayya wa Allah, mai jin maganarka. Kuma kada mata su bari miji na kwanciya da su da kyar da kokuwa, sai Allah ya baki dan da ba zai ji maganan ki ba, domin kin saba wa Allah, kin saba wa mijinki wajen kwanciya da shi sai da kokuwa. Saboda haka zaki ta kokuwa da danki, ki faɗa magana ki ji, ke ma kin saba wa Allah ne. To saboda haka ya ce wattaqullah, ku ji dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani fa annakum mulaquhu, ku masu gamuwa da Allah ne, bil ba'thi, a tashin alqiyama, fa yujazikum, bai saka muku bi amalikum, game da ayyukanku. Wa bashiril mu'minin, ya Muhammad, kai bishara ga mu'minai alladina taqaw, wanda suka bi dokokin Allah wajen jima'i, bil jannati, cewa Allah zai ba su aljanna. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya hukuncin mace mai haila idan ta ga jini ya ɗauke mata?
Hukuncin ne?
Mace mai haila.
Ku yi haƙuri har mu karanta tambayoyi mu yi addu'a don mu samu Mu gama samun rahamar Allah, mu samu rahamar Allah sosai.
Ya hukuncin mace mai haila idan ta ga jini ya ɗauke mata da azahar, shin za ta ci gaba da yin, wato za ta ci gaba da riƙe baki ne ko kuwa? Sannan idan kafin magariba jinin ya dawo fa?
To idan jini ɗauke mata da azahar, sai ta yi wanka, ta ci gaba da riƙe baki, ta yi sallah. To kafin magariba kuma jini ya dawo, sai ta bar sallah, ta ci gaba da cin abinci.